Fuska. Duk da cewa bamu gani ba, amma yau fuskar Hajiya Sara da Hajiya Nafisa sun nuna cewa babu daɗi. Amma kuma kai menene naka na turɓuɗe fuska?
Kai, kai. Me ke da Allah tsayan tambaye ki. Me yasa ke son ki dinga shiga rayuwata ne? Me yasa?
Ni ma shiga tawa kai, shi yasa na shigo taka. Idan kuma buƙatar na fita daga taka, to kai ma ka fita daga tawa.
Ta yaya? Kamar ya, yaushe na shiga taki rayuwar?
Haba Malam Iro, kar ka mayar da kanka kamar wani eya ne. Mu nawa ne 'yan aiki a nan gidan? To amma kuma wace ce kaga tana shiga harkar ka idan ba ni ba?
Okay. Oh, hakika yanzu na je gano din. Na je gano. Ke burinki yadda ke so ki dawama yar aiki, ni ma in dawama a direba ko?
Ban gane abin da kake nufi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, musamman makallata a shahararren fim mai suna Izzar So. Kamar yadda muka saba, kamar yadda aka saba, yau episode 49 zai zo muku a tashar Mata Bakori TV mai albarka, mai nishaɗantarwa, mai faɗakarwa. Za ku ga yadda rikici a gidan a mai girma Matawalle yake kasancewa. A shin wannan yarinya yar gidan Matawalle ce ko ba yar gidan Matawalle ba ce? Jinin da aka auna, dakta ya bada result mai kyau ko ya bada result mai kyau? Ku tara yau da daddare ƙarfe 8 a tashar Bakori TV kamar yadda aka saba.
Ba.
Ina ji a jikina cewa 'ya'yan Matawalle guda biyu, ba ku 'yan aiki ba, 'ya'yan mai gidan ku zan auri guda ɗaya.
Ai dama na ga tabbacin wannan bakuwar ta tabbata 'yar Matawalle ce. To amma dai ina so ka sani, wannan mafarkin da kake yi, kana mafarkin mai neman ƙahon kare ne.
Ƙahon damisa nake nema, ba ƙahon kare ba. In Allah yadda sai na auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Matawalle, in Allah ya yarda, in dai da rabbana to ai babu wahala.
Amma dai da Hajjara za mu tafi ko?
Salisu, tashi ka dawo nan. Salisu, me yasa ka wannan tunani?
Gaskiya zuciyata ba ta lamunta da barin Hajara a gidan nan ba in dai ba tare da ke ba.
Ai kuwa kai kanka ka san cewa zamana a nan gidan ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu ma in banda lokaci ya riga ya ƙwace mana, da tuni yau mun tafi Yola.
Gaskiya to da Hajara za mu tafi. Saboda na ga wutar ƙiyayya a fuskokin waɗannan matan. Kuma in har dai muka tafi muka barta, to za su iya cutar da ita.
Menene damuwarki akan bayyana yarinyar nan?
Me ka gani a tare da ni?
Ko ba a tambaya ba, amsa ta bayyana akan fuskarki. Alamu sun nuna cewa baki ji daɗin zuwan ta gidan nan ba.
Haka ne maganar ka. A gaskiya na ji babu daɗi. Kuma faɗuwar gaba ta kama ni. Alamu sun nuna cewa soyayya da ƙaunar da kake wa Nafisa za ka nuna kan wannan yarinya.
Ko kusa ko alama. Allah ya kiyashe ni nuna bambanci tsakanin tsatsona. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani da haka.
Amma in dai haka ne, ka warkar min da damuwata. Kuma ka yaye min baƙin cikin da yake damuna. To amma wani mataki za ka ɗauka dangane da wancan yaron da ya ɓata? Saboda a gaskiya na ji babu daɗi. Shin a wani irin hali yake? Yana raye ko kuma ya mutu?
Aliyu yana raye ko ya mutu, wannan Allah ne kawai ya sani. Babu wanda zai iya yanke hukunci akan wannan. Amma dai abu ɗaya da na sani shine, gaba ɗaya yau abin da na manta baya ya dawo. Ganin yarinyar nan ya sa na ji ina kwaɗayin haɗuwa da shi.
Amma a matsayinka na uba, inda a ce Aliyu yana raye, da ko yaya ne sai ka ga jin wani irin alamu a jikinka.
Yanzu me ke nufi kenan? Aliyu baya raye?
Ina tunanin haka saboda iyakacin alkhairin da kake yi, inda a ce wannan yaron yana raye, da Ubangiji ya fito maka da shi.
Hajar za ta zauna a gidan nan tare da ku. Wani alƙawari zaki ɗauka mana kula da ita?
Na maka alƙawari zan kula da ita kamar da nake kula da Nafisa. Ba zan taɓa wulaƙanta bayan ka ba ko kuma abin da ya zo daga gare ka.
To na gode. Sannan a karo na biyu na baki damar ki iko da dukkan abin iko na.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilas ne.
Kai, ina! Wallahi sai na rusa ku. Ba zan taɓa yarda da bautar gunki ba. Ba zan taɓa yarda da tashi a tutar babu ba. Ba zai yi ba. Menene rayuwa? Shirye-shirye na na shekara da shekaru, amma a cikin 'yan awanni yana neman rushewa? Lallai ba zan taɓa bari wannan shirin nawa ya rushe ba. A'a, lallai zan ƙara ƙoƙari. Matawalle?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
A kinga ba fa na ce miki ba 'yar gidan Matawalla bace. Asibiti aka je aka yi gwaji, kuma gwajin ya tabbatar da cewa yarinyar jinin Matawalla ce.
Tabbacin zama ƴar tasa ne yasa ka ji ina hamdala. Dama gida kamar wannan ai ya kamata a same shi da yawan 'ya'ya ko kuma mata kamar uku ko huɗu. Inda a ce akwai yawan 'ya'ya a cikin gidan nan, to da Hajiya Nafisa ba za ta jiji da kanta ba kamar yadda take yanzu. Inda a ce akwai yawan mata a cikin gidan nan, to da makircin Hajiya Sara bai yi tasiri a cikin gidan nan ba.
To amma menene fa'idar yin hakan?
Ai an zo gurin ƙara auren mai girma Matawalle, wannan wajibi ne. Saboda akwai shi, sannan kuma ga tsohuwar matan Matawalle ta da gidan nan, me kake tunanin zai faru?
To ai dama ramin ƙarya ƙurarre ne. Komai zai iya faruwa, kuma dama ai kowa ya san ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma yau da gobe ita take sawa ƙarya ta boka.
To kaga kai ma ka yi wa kanka isabi.
Mun yi wa kanmu dai.
Ina saki je yar uwa?
Menene matsalar ki?
Amma me yasa naga kamar ba kya farin cikin kasancewa ta a matsayina na yar uwarki?
Tun kafin a je wajen gwajin jini, na san cewar ke yar uwata ce. Amma na san cewar ke a cikin zuciyarki kina jin cewar ke diyar Matawalla ce. Sai dai ni ba zan iya lamuntar jiji da kanki ba.
Jin isa na fahimci cewa a jininmu ne, sai da na haɗu da ke na fahimci haka. To amma dai ina so ki sani, idan kin kiyaye girman ki a gona, ni kuma zan kiyaye matsayinki, ba zan taɓa shiga gonarki ba.
Hakan yana nufin dole sai na kiyaye ki tukunna zaki ban girma?
To menene a ciki yar uwa? Ki so ni ki bani girma, ni ma na so ki na baki girma. Hakan ai zai fi mana daɗi ko?
Ke fa baki taɓa kwanciya a kafaɗar mai girma Matawalla ba. Ni kuma har koya ne. Na yi karin kumallo da shi, na ci abinci na dare da na rana tare da shi. Ni ce wacce idan na kasa yin bacci, shi ma ba zai iya yin bacci ba. Saboda tsananin son da mahaifina yake mun, yake kira na da dota. A yayin da dukkan komai nasa, ni ce na sani. To ko don haka ba za ki san cewar ni gaban gaban ki ba ne?
To menene kuma na tutiya da abin da ya kasance cewa ba naki ba ke ɗaya? A da ke kaɗai ce, kuma dukkan wata dama ta ce. Yanzu kuma to ba zato ba tsammani sai gani na faɗo. To kuma bayan ni akwai wani ɗa namiji wanda mahaifiyata ce ta haife shi. To yaya kike ganin matsayinki ranar da aka ce Allah ya bayyana shi? Kuma ɗa namiji ba ma mace ba.